A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake zuwa shafinmu My eGrassroots. Shafi ne wanda muke koyar da abin da ya shafi yaren Larabci, musamman abin da ya shafi tushen yaren kenan. Mun faro tun daga huruful hija'iyya, ma'ana baƙaƙe na Larabci. Muka nuna yadda ake rubuta su, yadda ake karanta su, yadda suke zuwa farko, tsakiya da ƙarshen kalma. Sannan muka nuna yadda za ka bambance kowanne da kuma yadda za ka haɗa gina kalmomi, ma'ana daga su baƙaƙen kenan. A wannan darasi namu, insha Allah, za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ma'ana mun fara abin da ya shafi wasila, ma'ana za mu fara karanta baƙaƙe kenan. In muka gan su a rubuce, za mu fara karanta su. Sai dai kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa, sannan ya yi liking domin ya samu dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Liking nasa yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, ma'ana mutane suna jin daɗinsa. Sannan idan mutum yana da tambaya a bisa wani darasi da ya kalla bai gane ba, zai iya tuntuɓar mu a wannan ma'ana comment section, zai iya tambayansa a wannan sashi ɗin. Kada a manta, ba mu gushe ba, muna dai cikin wasila, ma'ana mun fara da fataha kenan. A gurguje muka ce fataha shine a taƙaice buɗe sautin harafi kenan. Ma'ana in ba a manta ba, a baya mun yi magana akan abin da muke buƙata shine farkon sautin harafi, shine za mu yi amfani da su. Sannan a fataha, ma'ana wannan sauti ɗin za a buɗe shi, ko kuma a Hausa ma'ana wangamammu kenan. Ana wangame baki ne da wannan sauti ɗin. In ba a manta ba, wannan shine a taƙaice abin da ya shafi fataha kenan. Insha Allah za mu ci gaba. To ga darasi da muka fara a na baya kenan. Ma'ana wannan muka ce ba'un bil fataha shine ba, wannan jimun bil fataha shine ja, wannan mimun bil fataha shine ma, sannan ya'un bil fataha ya, sannan dalun bil fataha da. Dalili ko a nan shine ba tsafi ba ne, abin da ya sa shine muka ce wannan ba'un, ba'un, to wannan sauti na b, b ɗin shine za a buɗe shi sai ya zama ba, sai a wangame baki da wannan sauti sai ya zama ba, sai ya zama ba. Sannan wannan jimun, wannan j, sauti na j ɗin nan shine za a buɗe shi sai ya zama ja, sai ya zama ja. Sannan wannan mimun, wannan m, m, m ɗin shine za a buɗe shi sai ya zama ma, sai ya zama ma. Sannan wannan ya'un, sautin yi, yi ɗin shi za a buɗe shi ya zama ya. Sannan wannan dalun, wannan d ɗin shine za a buɗe shi sai ya zama da. Wannan a taƙaice shine. Yau kuma insha Allah za mu ci gaba. To misali, bari mu ba da misali da harafi kaman wannan harafi, ma'ana wannan shine lamun kenan, wannan shine lamun. To idan muka masa fataha sai muyi haka, ma'ana lamun bil fataha kenan. Lamun bil fataha shine ma'ana wannan la, wannan l na farko ɗin shine za mu buɗe shi, sautin farkon shine za mu buɗe shi, shine bil fataha kenan, da fataha kenan. Ma'ana sai ya zama la. Lamun bil fataha sai ya zama la, saboda mun wangame baki ne, wangamamme kenan sautin, ma'ana fataha, sai a buɗe baki da wannan fataha ɗan sauti ɗin sai ya zama la, sai ya zama la. Sannan idan muka kawo misalin kaman harafi na wannan harafi shine kafun ko kuma kefun. Wannan shine kafun. To in muka masa ma'ana bil fataha, kefun ko kuma kafun bil fataha, Sai ya zama wannan sauti na k, ka, k, k ɗin za mu buɗe shi sai ya zama ka, sai ya zama ka, ba ke ba, kamar wani aka ce kefun bil fataha sai ya ce ke, to ka, kafun ne asalinsa, kafun bil fataha sai ya zama ka. Sannan idan muka bari mu ba da misali da zayun, wannan shine zayun bil fataha, shi ma zai zama zayun bil fataha. Wannan sauti na z ɗin sai ya zama za, sai mu buɗe baki da wannan sauti sai ya zama za, sai ya zama za. Sannan mu ƙara wannan harafi, wannan harafi shine ha'un, ƙaramin ha'un kenan, wannan shine ha'un. To bil fataha za mu masa a sama kenan, fataha a sama ake yin sa. Bil fataha sai ya zama wannan sauti na h h ɗin sai mu buɗe shi sai ya zama ha, sai ya zama ha. Wannan shine ha'un bil fataha sai ya zama ha. Sannan ko da yake bari mu taƙaita haka saboda mu ba ma kar mu tsawaita darasi ɗin, mu ba ma 'yan uwa dama su kalla da kyau su gane, idan ba su gane ba su yi tambaya. Kada a manta mutum ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa idan bai yi ba, wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da muka ɗaura sabon darasi domin ya samu ya bi mu. Sannan ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mutum ya yi liking saboda mu fahimci abin da muke, yana taimaka ma mutane kuma suna jin daɗinsa. Mutum ya kalli sauran darussa idan bai kalla ba, idan yana da tambaya ko akwai abin da bai gane ba to ya yi tambaya, akwai comment section, zai iya yin wannan a wannan sashi ɗin. Masha Allah.